Suke samun matsala na taɓuwar hankali, to za ku samu tun suna samari cutar take kama su. To duk wanda ciwon hauka ya kama shi yana saurayi, zai yi wuya ya warke, sai dan an samu magani ya ɗan lafa, bayan kwana 2 ta bakin wata waƙa abin ya motsa. To idan jikin ya motsa kuma dole sai an yi haƙuri da juna. Allah ka gafarta mana. Duk mutumin da bai da aure, ana so duk ƙarshen wata ko wata 2 ko wata 3 ya ɗan tafi sakatiri haka a ɗan lalibi jikinsa. A ramma da Allah duk ƙarshen wata ko wata 2 sai a ɗan dinga samun waɗanda ba su da aure ana raka su. Eh, ana raka su. Ai ya gano hadisin. Allah ka gafarta mana. Wallahi waɗannan yaran da kuke gani 'yan mata haka kawai sai kaga yarinya idan ta cika kallonka sai kaga kawai dama ta koma hagu, hagu ta dawo dama, wurin baki ya dawo fari, wurin fari ya koma baki. Ya ta zuke ido, abin ya motsa. Ai rashin aure ne, ai rashin aure ne. Mafi akasarin masu jinnu 'yan mata da kuke gani rashin aure ne. Ana musu aure za ku ga aljannin sun rabu da su. Saboda haka duk wacce ta san tana da wani ɗan sumulmuli da ke zuwa wurinta, to ta gaggauta umurtarsa ya aiko a rufa wa juna asiri. Wannan hali da ake ciki na tsadar maza da tsadar samari, to wanda ya zo bai kamata ki bari ya kubuce ba. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya muku arziki da mazaje na ƙwarai, su kuma mazajen Allah ya musu arziki da mataye na ƙwarai. Malam Muhammad Zayyano, ga wani sako daga Rabbul Izzati wal Jabarut. Matukar kana son auren kai lasting, kana so ka samu zaman lafiya a cikin gidanka da kwanciyar hankali da dawwamammiyar soyayya, ga umarni guda 6 daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani.
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi.
Na'am.
Ya'idukum la'allakum tadhakkarun.
Malam Muhammad Zayyani, ga umarni daga Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah ya'muru bil adl. Allah yana umarni da adalci. Kayi wa matarka adalci. Kayi wa matarka adalci. Kayi wa matarka adalci. Malam Zayyano, idan kana neman zaman lafiya a cikin gidanka, dole sai ka bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, ka yi wa matarka adalci. Adalcin nan kuma ya zo wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Daidai da magana in za ka yi da matarka, Allah yana so ka yi mata adalci. Wa iza qultum fadilu.
Wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdillahi awfu.
Zalikum wasaqum bihi.
Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun.
Wato rashin aure bala'i ne. Kun ga ayoyin wata na shiga cikin wata, saboda shi ma alaramma yana cikin dambun tuwon burabuskon kuskus ɗin alkubus ɗin damuwa na rashin aure. Allah ya keɓo bayi, Allah ya ceci aramma. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qultum, Malam Muhammadu Zayyani, idan za ka yi magana da matarka Malama Suwai ba fa'adilu, Allah ya ce kai mata adalci. Walau kana za qurba, duk kusancin da ke tsakaninka da ita, Allah ya ce wa bi ahadillahi aufu, alƙawarin Allah ku cika. Lokacin da kake zuwa taɗi, ko idan ka kirawo ta a waya, ko idan kuna free call, irin maganganun nan da kake wurgawa, kake aikawa, kake jefawa, kake isar da saƙonninka dan ta ƙyale kowa ta soka, to bayan aure ma haka ake so ka ci gaba da gaya wa matarka. Daga cikin abin da yasa kuka ga auren Hausa Fulani yana yawan samun matsala shine rashin iya magana. Rashin iya magana. Ana so ku zamto masu adalci yayin da kuke magana da matanku. Shi yasa Alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti.
Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin wal
walau ala Iyakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Fala tattabi'u al-hawa.
ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Wa in talu aw tu'ridu.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani. Malam Muhammad Zayyano, ina zaton kana daga cikin allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Kunu qawwamina bil qisti, ku zamto masu tsayuwa da adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, kuna ba da shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko da ga kawunan. Duk wanda yake so a gaya mai magana mai daɗi, to shi ma idan ya tashi magana ya faɗi mai daɗi. Kai kana so ta gaya maka maganganu masu daɗi, to amma kuma kai ka gagara gaya mata magana mai daɗi, wannan ba za ka samu zaman lafiya a cikin gidanka ba. Ƙarshen abin koyi a duniya shine Annabi Muhammad. Annabi Muhammad wallahi yana adalci ga matayensa lokacin da yake magana da su. Ummuna Aisha radiyallahu anha, da yake Annabi ya iya soyayya, Annabi bai kiran sunanta Aisha, baya iya kiran sunanta Aisha saboda adalci. Annabi in zai kira ta sai ya ce Aish. Haka kai ma in zaka kira matanka, kawai kaka zo ka ce suwai ba, ina baka shigo zamani ba, suibi dalla ya kuka ji, to dan ma ni na faɗi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Dan ma baka yi ba.
وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki da ya umarni a yi adalci, Allah ya yi haka ne don Allah ya sanya aurenmu wa min ayatihi, yana daga cikin alamu da ake gane girman Allah, ake gane ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum, ya halitta muku daga kawunanku azwajan, matan da za ku aura. Shi yasa tsarin Allah, Allah ya kulla aure tsakanin mutum da mutum, dabba da dabba, aljani da aljana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa. Duk mutumin da ke wa matarsa adalci a wurin magana, to in Allah subhanahu wata'ala ya yarda, wannan mutumin zai samu natsuwar aure a cikin rayuwarsa. Litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya soyayya, ya sanya ƙauna, ya sanya tausayi tsakanin mata da miji. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle cikin al'amarin aure akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu tunani. Allah ka sanya mu daga cikin su. Abu na biyu, wal ihsan, da kyautatawa. Duk mutumin da yake son auren sa ya albarka, ya dinga kyautatawa matarsa. Annabi Muhammad ya ce inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa akan komai. Duk wani abu da zaka yi a duniya, Allah ya sanya kyautatawa a kansa, musamman matarka. Shi yasa ma Alqur'ani Allah yake cewa wa ahsinu.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinina. Allah yana son masu kyautatawa. Daga cikin kyautatawa matarka shine ka dinga gaya mata kai ka dinga gaya wa matarka magana wacce take mai daɗi. Yanzu don Allah, don girman Allah, wani mutum ne zai ganni yanzu a yanda nake zaune ce ina cikin damuwa? Da Allah, wace ce ta ga alamar damuwa a tare da ni? Kyautatawa ne yayi.
Ban fito gidan ba sai da aka tsara min time table na rayuwata. Sai an zaɓo min rigar da zan sa, sai an zaɓan min hular da zan sa, in ya dace in yi rawani in naɗa, in ana so a ganni wani fantastic kawai ya ce to ɗan ɗaɗara hular ka haka, kuma ka zan ɗaɗara. Kyautatawa ne. Amma wani idan ya fito yadda ka san zai tafi hawan daushe, saboda rashin aure bala'i ne. Da zaran kaga mutum yana hankacin da atamfa, akwai alama ta rashin aure. Hankacin da atamfa, a rama ban da kiran suna ma Jamilu, da kaga ana yin hankacin da atamfa, ai ba aure. Allah ka gafarta mana. Wallahi ƴan uwa, da za mu bi umarnin Alƙur'ani da mun zauna lafiya. Malam Zayyani, wa ita izil qurba, Allah yana umarni da ciyar da makusanta. Hausa na cewa cin dare ɗaya kumburin ciki. Eh, kumburin ciki. Wani maniri ne kanin Lukman yayi aure, ba dama ka je ka ci cincin, ballantana ka ci abincin gidansa. Sai ce to yanzu dai gaba ke da August, saboda haka ana cikin tsananin rayuwa. A wa ma anfaqatum min shay'in
وما أنفقتم من شيء
fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin.
فهو يخلفه خير الرازقين.
Wa ma anfaqatum min shay'in, ba abin da za ku ciyar ko menene, fa huwa yukhlifuhu, sai Allah ya musanya muku, huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Wa yanha anil fahsha'i, Allah yana hani ga alfasha, wal munkari, da abubuwan ki, wal baghi, da zalunci. Sai Allah ce ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. Allah da kansa yake muku wa'azi Malam Zayyano, tsammanin zaka zamto masu wa'astuwa. Yar uwa Malama Suwaiba, kin san mu da Suwaiba muka san ki, amma in kin tare zaki ji ana kiran ki Suibi, eh Suibi. Ku dinga canza wa matayenku suna. Allah, ni sunan mata na Jimse. Eh, Jamila kenan ai. Shi Jamilan da Larabci ne ai, amma da Turanci sunanta Jimse. Haka ake yi, haka ake yi. Ku dinga canza wa matayenku suna, kuma Allah ya azurta ku sai a dinga canza musu suna. Kar ki sake ki zo ki ce to Zayyano, me zai zayyana miki? Ki wani zane mai ido to Zayyano. A ki dan zaizaya ke ma dan lankwasa sunan. Ba wani habibi a Zayyanin ne zaki dan rage wani abu. Ya zai Allah ka gafarta mana. Malama Suwaiba, ina miki wasiya da jin tsoron Allah. Wannan ni'imar da Allah ya miki sauran mata ba su samu ba. Wata ta fi ki fari, tana nan ba a samu shiga ba. Wata ta fi ki tsawo, tana nan ba a samu shiga ba. Wata ta fi ki kiba, tana nan ba a samu shiga ba. Wata ta fi ki iya tafiya, karatun boko, karatun addini, ta fi ki kuɗi, ta fi ki yawan danki, ta fi ki komai, amma ba ta ga wannan ranar ba. Saboda haka cikin godiyar da zaki wa Allah subhanahu wata'ala, ki riƙe mijinki hannu bibiyu. Duk abin da zaki ki gaya masa gaskiya, karki masa ƙarya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina.
Ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya koda da kuka yi imani, ya ke Suwaiba, kina cikin masu imani, muna kyautata miki zato. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zamo masu gaskiya ko tare da masu gaskiya. Duk abin da zaki gaya wa mijinki ya zamto gaskiya ne. Abu na biyu, alƙawarin soyayya da kika yi masa ki cika mishi kafin ai aure. Ba irin maganganun da baki gaya mai ba, duk mun sani. In ba aura mun kai ba sai dai in shiga kwalbar kof, to an aura miki.
Ki cika alƙawarin da kika ɗauka na soyayya, don Allah ya ce wa aufu bil ahadi innal ahada.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wa aufu bil ahadi ya malama Suwaiba, ki cika alƙawarin da kika ɗauka, innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari abun tambaya ne. Abu na uku, malama Suwaiba, ki zamto mai amana, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, za a mayar masu haƙƙi haƙƙin su ranar tashin alƙiyama. In kika ci amanar mijinki, wallahi idan alƙiyama ta tsayu sai Allah ya fitar masa da haƙƙinsa. Abu na huɗu, ki zamto mai tsafta. Da dama daga cikinku Allah ya jarrabu wasu da ƙazantar masifa. Wata bayan da kasan tana dillancin kalwa, haka zaka ganta mudu-mudu, kuma kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa. Ƙazanta ne kawai ya munantar da ita. Ga wata musiba, haihuwa ɗaya, biyu, uku, kai ga mace ta fara gwargwaro, wai girma kama su, ko a gidan uban wa oho, wai su ma yanzu manya ne, manya. Ki rufa wa kanki asiri. Mu maza da kuke gani, cikin abin da Allah ya mana baiwa wanda muke son mata a kan shi, akwai iya kwalliya. To wai ke ma da aka halice ki dan gayu, aw mayyuna shaw fil hilya.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce yanzu wacce aka kage halittar ta cikin ado da kwalliya a wurin husuma ba su iya bayani, me ya hada ki da kazanta? Yanzu wata ba rabon da a yi mata kitso da ƙunshi, a dai goge jiki a gyara shi, tun zaɓen Buhari na farko, ga shari ya sauka, Ahmadun Kudu ya ansa, Ahmadun Kudu ya ansa. Ki zauna yar uwa cikin gazanta, ya zaki daraja wurin mijinki? Karanci ana so in zaki wanka a babu ruwa ki yi sau uku, yanzu kuma da damuna ne, ko duram kika tara yanzu Allah zai cika miki, sai ki wanka sau bakwai. Amma haka na ji wata na ba da labari, ai ni saboda adana, kin ga auren nan namu tun 2010, shekara 13, wai bata gama shafa hodar akwati ba. Na ce banza, wai shekara 13 bata gama shafa hodar da ke cikin akwatinta ba. Wannan alama ce da ke nuna ƙazama ce ke, ba kya kwalliya. Duk matar da ba ta gayu sai ta bakin jini wurin mijinta. Ku ji tsoron Allah, ku dinga wanka, ku fesa turare, ku sa jambaki, a sa gazal, a yi wannan zanen da ake hawayen masoyi. Ni da yake ana min a gida a ramma, da yake ana min a gida, ka san ni ta gaba nake fitowa gida ba ta baya ba. Akwai masu fitar yan bori ai, to ta gaba nake fita a ramma. Allah ka gafarta mana. Don Allah, don girman Allah, ku zamto masu tsafta. Abu na gaba, malama Suwaiba, ɗalibar mu ce ke, kar ki je ki buga wani rashin mutunci, ki ja ma kanki, ki ja wa iyayenki, ki ja wa makarantar, mu ma malaman ki ja mana, a ce ai abin da suka koyo a malja'u kenan. Dan Allah, dan girman Allah, ki rufa wa kanki asiri, ki rufa mana asiri, ki bi mijinki, ki kyautata masa, ki masa biyayya, ya gane ɗaliba ce ke ta malja'us sunna, an yi auren sunna, kin aure ahli sunna, sai ki nuna masa sunna, sai ku haifi 'ya'yan. Amma mu mun karanta miki arba'una hadis, can kin je kin zargage masa arba'una tsiya, to ba mu san inda kika koyo wannan darasin ba. Wata ɗalibar mu malam sun samu saɓani da mijinta, An yi an yi ta yi shiru ta ƙi. Aka kira mu, mun je za mu yi musu sulu, muka samu ta cire ɗan kwali, ta ɗaura kwankwaso, ta tattaro zanin, ta dawo da shi gwiwa. Mun shigo gidan fa da mijin dan a samu a tausasa ta. Kaga da ta tsaya bakin ƙofa, alarama, haka ta dinga girgiza, ta dinga girgiza, ta dinga girgiza, sai wuci take yadda ka san an yanka sa koko wani kumurcin maciji. Na tambayi mijin me ya faru, ya ba da labari. Sai na tambaye ta me ke faruwa, wai ta waigo ta kalle shi, kai kai, aka falla mai wata harara da Larabci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, baccin su malam sun shigo gidan nan yau da kaga yadda ake jajjagen jaraba. Nace bala'i, wai ga jarabar ma har da wani jajjagen jaraba. Allah ka gafarta mana. Yan uwa, bana yawaita magana, ban daɗe da dawowa daga Makka ba. Ga dan uwana Malam Muhammadu Jamil, shi zai zo ya karasa mana wa'azi. Abinda na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha, to wannan
In khiftum alla ta'dilu.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Alarama, an taɓa ka da yawa. Na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina ganin akwai, a'a, dakata mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina ganin akwai shaidanu a ciki, dole sai mun yawaita a'udhu billahi sun fita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Akwai saura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga suna ta fita. Allah ya tsare mu da su. Amma ana karanta Alkur'ani, ana jan ayoyi, kina surutu, wallahi kin zo ki kwashe buhun lada, zaki kwashe buhun musifa ki tafi da shi gida. Wallahi zaki kwashe bala'i. Kina rarraba ido kamar kin kwashe adashe ana magana. Ha, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai ba ku isa ba wannan sallama, saboda ba ranar bikinki ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na Wada Usman a wannan anguwa mai albarka ta Anguwar Rimi, ƙarƙashin local government na Kaduna North, a wannan jiha tamu mai albarka ta Kaduna, a kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya, tumbin giwa wadda ta tara rikita-rikita da yawa. Farar ƙasa ta yamma da Chadi, shugabannin ki jibgan jibgan, talakawanki a kanjame. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa su ma su farfaɗo. To wannan karatu, mun saurari karatu daga jagora kuma shugaba, Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Wallahi muna zaune da shi, mura yake yi, ni ma kaina mura nake, amma wallahi aka bugo wayan nan ya ce yan anguwar mu ne, Yana ƙaunarsa, suna ƙaunar shi, ba zai iya ƙyalewa ba in taso mu tafi. To ni da na kawo ziyara ƙarshe sai muka buge muka kamo hanya muka taho nan. Ya dawo daga Saudiya ne jiya, ni ma na dawo daga Abuja, muka haɗu, na zo in mashi barka da zuwa. Shine ya ce sai ya zo wannan wuri. To shine na ya ɗauko ne ya ce in taho za a zo da ni. To mun kuma saurari karatu, ya dawo yana mura, amma dai haka ya kamo hanya ya zo, gashi kuma mun sha karatu. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara masa jagoranci da sauran 'yan uwa matasa, ga su Honorable Isa Almasihu ikon Allah gashi nan a zaune, da sauran matasa 'yan kuna farin wake da 'yan midiya da iyaye na mata da ƙanne duka. Allah ya tattara mu, ya ɗura mu, ya zazzage mu a gida na aljanna. To gaskiya zan jawo hankali akan iyaye da kuma ƙanne 'yan mata da maza duka. Wani hadisi ne ƙwara ɗaya zan karanta, amma wallahi lura da abubuwan da suke faruwa saboda halin da ake ciki, inda za ka je da 300, to yanzu sai ka biya 600 ko 700. Abun da za ka siya da 100,000, yanzu sai ka tara 200,000. To yanzu an zauna ana ta shawarwari, ana ta magana. Na samu labarin wasu bukukuwa kusan biki kala huɗu ko biyar don an yi masa allazi na ɗagau, da an ɗaga su, da an ɗaga su. To na ce a sako da su, a basu inda aka sa su. Idan da mun bi abin da hadisin nan ya karantar da an huta, wallahi da an huta da rigimar da za a zo a ta yi ana tashin hankali. ‘Yan mata ta yi tsuhu tana kallon ka kamar ta jaka ta cewa na taho mu tafi. Wannan shi ma ya zauna ya kalle ta, ta wuce ma har ƙirga tara tara yake, yana ƙirga shida shida. Ana ya aka ya ce a ban sani ba. Kawai ƙarshe dai haka ya ƙura mata ido kamar ya ɗauka tafi da ita ɗaki. To abubuwan gasa nan dai sun haɗu. To wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo wajen shi, so ya cita ya cita so nawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun tattauna akan cewa wace mata ce. Wasu malamai suka ce Khawla ce bintu Hakim, wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ba Khawla ce bintu Hakim ba, Ummu Sharika ce. Malamai suka ce idan Khawla ce bintu Hakim, ita ce ta yi hanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata guda biyu. Ita ta yi hanya ya auri wato ainihin Saudat bintu Zam'ata, ita ce ta yi hanya ya kuwa auri Aisha radiyallahu anha. Ta ce to yanzu ni ina ta yi hanya, kana ta auren mata, amma ni ina under probability, ban sani ba aljanna za ta kasance ko ba za ta kasance ba, amma ni ina ta hanya, mata suna zuwa da certificate ɗinsu na aljanna. To ni ma ranar da son ya ci ta a cikin majalisa ana zaune, ka san so ya ci mutum fa kai. Sannan da ya ci ta ya shiga zuciyarta, ya zauna, ya shiga tantanin makwallatan ɗawisin zuciyarta ya zauna. Haba, bata san sanda ta taso ba, ta zo a cikin majalisa, manzo Allah yana ta karantar da mutane. Wallahi ta koma gefe ta sallama, aka amsa, ta ce ya Rasulullah, ji'itu ilaika ahabbu laka nafsi. Ta ce ya Rasulullah, na zo wajenka ne, wallahi ina bala'in sanka, ina bala'in ƙaunarka. Je ki karanta Bukhari da Muslim, duka hadisin yana cikin hadisin Sahal bin Sa'ad bin Sa'adi radiyallahu anhu qal ja'at imra'atan ila nabi sallallahu alaihi wa sallam faqal ya Rasulullah, ji'tu ilaika ahabbu laka nafsi. Tace ya Rasulullahi, na baka kaina, wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Fa nazara ilaiha. To ya halatta a musulunce yarinyar da zaka kalla, sai in zaka aura sai ka kalla. Masu in an zuba hijabi mutahajjiban wa munaqiban, to daga cikin ranaku da yake zuwa an bashi dama, ya nemi izini, yana zuwa ya gaishe da wa, ya gaishe da mamanki. To in ya zo gidan nan, to ya halatta ya ganki. Malamai suka ce ko da na rana ɗaya ne, gwargwadon yadda muharramanki ya kamata ya ganki. Shine malamai suka ce idan zai kawo maki ruwan sha, in zaki kawo mashi ruwa, an yi bako an ce to gashi nan an bashi guri, to shi a can sai ki je kin ɗauko abinci kin ajiye, kin ɗauko ruwa za ki bada, sai ki sa shiga, ki yi shiganki dai gwargwadon yadda muharrami zai ganki. A na rana ɗaya ki gita, ki taku, ki sa takalman ki high heel, ga ɗinkin ki na zamani kin fasa, kina tahowa kina kwas kwas, kika kawo ruwan nan kika ajiye. Ya kalle ki ya ce ya girgiza kai, ya ce dama haka take, ai ban taba ganin ta ba. Ki je ki zumbulo hijabi tun daga sama har ƙasa, ku koma gefe ki zauna, ki ce to ci abincin.
Yana kallon ki, yana gi ai kallon da ya mace ma kawai zai ji abincin ya ƙoshi. Kina gefe kina zaune, yana ci yana baki labari. To kin ga ya taɓa Jabir bin Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi zai yi aure. Ya ce, ya Rasulullah, zan yi aure. Ya ce, a nazarta ilaiha? Ya ce, ka ga matar da zaka aura? Ya ce, la ya Rasulullah. Ya ce, ban ganta ba. Ya ce, izhab fanzur ilaiha. Ya ce, kama hanya, je sai ka ganta, je ka sai ka ganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya daga kai ya kalle ta, fasadda an nazari ha, sai ya dukar da ganin shi. Yana duka da ganin shi sai ya shiru. A daidai lokacin kuma Qur'ani ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha.
Tasha'u ilayka.
A ja sake ki alarama, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka.
Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha.
Allah ya iyakance matan da ake sanya aura. Allah ya ce sun isa haka, waɗannan da ka taimaka mawa ka aure su, to sun isa haka. To kuma ya ce bai so, ba wanda zai aure ta, ba kuma hali ya ce to dole zai ƙara da ita. Ya tsaya ya shiru. Zuwa can wani sahabi ya gane mas ɗin, ya ce, ya Rasulallah, in lam taku biha hajatan, idan kai baka buƙata ya Rasulullahi, ni ina son ta, a sa baki tunda ta nemi babban class, high class bata samu ba, to ta yi haƙuri da ƙaramin class, ko ni ne ta ɗan yi manage da ni. Wallahi tana nan zaune sai abin da manzon Allah ya zartar. Ta tsaya ta yi shiru, sai manzon Allah ce, to kawo sadaki a baka, a baka, kawo sadaki a baka ita. Ya ce ban da sadaki. Baka da sadaki? Ya ce to kama hanya ka tafi wajen yan uwanka, iyayenka, ka gaya masu ka samu mata, a baka sadaki, ka zo ka bata, sai in ɗaura maku aure. Ya ruga da gudu, ya je ya bincike gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ya duba, bai samu ba. Ya dawo ya ce, la wallahi ya Rasulullah. Ya ce wallahi ban samu ba, ban samu ko sisi ba. Ya ce kai, ka tafi ka je ka samo walau katiman min hadidin, ko da zobe ne wanda bai wuce ₦10 ba fa, ka nemo zobe wanda zobe ne kwara ɗaya, ka zo dai ka bata a matsayin sadaki, sannan a ɗaura maka aure da ita. Na bakin ƙarfe ka je ka nemo, a zo a baka, ka zo ka ba da, a ɗaura maku aure da ita. Ya je ya bincika, ya hankaɗa, ya bankaɗa, ya tona, ya dawo ya ce, la wallahi ya Rasulullah. Ya ce wallahi ya Rasulullah, ban samu ba. Kin san dai talauci dai ai ya ƙare. Ya ce bai samu ba. To yanzu auren za a fasa ko ba za a tsaya ne ko za a yi? Ana nan dai manzon Allah sai aka tafi mataki na nawa? Mataki na uku. Aka je mataki na uku, ana nan zaune ba wanda ya ce, ya bincika ya kaɗa ya rayawa babu, ya je ya bincika wajen iyalai babu, aka ce ya je ya nemo zobe babu. Ƙarshe dai ya zauna, ya zauna, masoyiya tana ma masoyi kallo, tana gefe ba tana sata kallo, yana sata kallo. Kin san wani malami a cikin wani littafi, Raudatul Muhibbina, Dausayin Masoya sunan littafin, sai da ya kasa kallo kala tara wadda mata take ma miji. Tsakaninku da Allah, tsakaninki da Allah, ke Malam Zayanu da amaryashi Malama Subi. To ke Malama Subi, kin koyi kallon da zaki mai kala taran nan? Na ɗaya, akwai kallon barka da zuwa masoyina. Akwai kallon ka daɗe baka dawo ba. Akwai kallon kayo cefa ne da yawa. A to ya ishe ku haka nan. To ke guda nawa kika koya wanda zaki mame, wanda zaki ma wato ainihin wannan miji? Wallahi wani na yi furi huɗu ba a masallacin Juma'a, sai na taɓo gaba irin wannan, ya ce kai malam, ga ka matashi amma ga ka da basira. Ya ce ni mata na fa ta iya wani kallo. Ya ce wani ɗaurin ɗan kwali take yi na barka da zuwa masoyina, in ta cokara shi ta kashe ɗauri, idan zan shigo gida sai ta tsaya gefe, sai ta buga min waya tana kada ka shigo, ban za ka shigo kai min magana. Da ya zo in ya kira ta a waya kawai shikenan, sai ta ce to ka shigo, sai ta ci kwalliya, ta cokara ɗaurin ɗan kwali, sai ta tsaya a bakin ƙofa tana haka kawai. Wallahi a nan take kawai, a nan take ya ce wallahi sai in ji kamar a yi wani, sai in ji kamar, sai in ji na ƙara santa, ina ƙaunarta, sai in ji in ƙayan ƙara mata kalamai, ina haba hanjin ligidin zuciyata, haba yayyafin ruwan hadarin masoyiyata. Kawai sai ya fara zuba mata kalamai. A nan take sai ta ji mai, sai ta ji ta ƙara ƙaunar shi. A nan take ya zauna, sai ya zagaya, ya zagaya, ya ce ya Rasulallah, ya ce haza izari, ya ce ya Rasulallah, wannan gyauto na ne, fa alaiha nisfu, ni dai ina son ta, ina ƙaunarta, ya Rasulallah, kada a fasa auren nan.
Gyautan nan nawa a tsaga shi biyu, a bata rabi, ni in ɗau rabi a matsayin sadakin, a ɗaura mana aure mu tafi. Gyauto harami, mayafin nan guda ɗaya, yanka shi biyu, ya ce ya bata rabi. Eh, kamar wando aka raba ta ɗauki ƙafa ɗaya ƙafa ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan aka raba shi biyu, kai in ka je zaka sa wannan wandon, shi ba zai rufe shi ba, zai rufe ta ba ita ta wandon, kai ma kuma ɗaya ba zai rufe ka ba. To yanzu ya za a yi? Ya tsaya ya tagumi ya shiru. Duk rigiman nan da aka ya je gida ya dawo, ya je gida ya dawo, duk fa ana cikin majalisan fa. Ke magana aure kuna ɗaukar shi wasa ne? Kuna ɗaukar shi business ne? Wani abu ne kuka samu guri, ke kina ganin kin buɗe wata haja, wani abu ne kawai wanda Allah ya kadarta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hunna shaqa'iqir rijal, mataye ƴan uwan maza ne. Dan haka duk namiji inda ana son kwanciya hankali, to a ɗauki mata a cinna mashi. Idan mace ana son kwanciya hankali, a ɗauki miji a sunkuta a bata. Ke aka saka Annabi Adam alaihi salatu wasalam a cikin aljanna, aka ce ba shi da natsuwa, dole sai an halitta mai mata. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha.
خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها.
To me zai samu? Na gode. Na'am. Falamma tagasha hamalat hamlan kafifan.
فغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
To in aka samu ciki fa?
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من
Shakiri. Allah ya saka da alkhairi, Allah rama, kada ka damu, insha Allah zaka samu natsuwan nan kai ma. Aure ne ya ce Annabi Adam alaihi salatu wasalam yana cikin aljanna. Kin ga dai kayan rabashe da taushe da daɗi da mando da lagwada na gida na aljanna, da pepper chicken na aljanna, pepper meat da kawo neck da kawo tek da shish kebab da crayfish da kidney da liver da omelette, duka abubuwa na aljanna. Amma Allah ya kalli Annabi Adam ya ce ya ci komai, amma da ba mata. Annabi Allah madaukakin sarki ya ce kai Annabi Adam baka da natsuwa, sai an samo mata ka samu natsuwa aljannan nan. Sai da aka kirkiri halittar Nana Hawwa'u, ya zauna da ita a cikin wannan gida, sannan ya me ya samu wannan natsuwa. To don haka dole a samu me, dole a samu wannan natsuwa. A nan take wannan sahabi ana zaune ta shi bai da ita, ya ce a da aka zauna aka zauna zuwa can, to ka san maza an ce mata kun fi mu haƙuri ko? To wannan haƙuri dole ki, tunda zaki zauna ƙarƙashin wani ne. Idan baki yi haƙuri ba malama Suwai ba, idan baki yi haƙuri ba malama Subis, to kun je alƙali ya faɗi, kun san kowa da irin shi. Yasa da kin ji yanda alƙali yake caji yana wa'azin nan, alƙur'an kin san cewa Hajiya Jamse ta kula da shi. Jimse, Jimse, ai ni ka san na dan canja ne da yake ni ma ita ta wani ta sunanta James baby, eh Jamse ne. Ni ma Jamilu ne, kuma sai na samo Jamse, Jimse. Eh, ai ni na bushe iska kawai sai in ce Hajiya je kawai shikenan. Eh, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Yadda kuka ji kayan nan an zabo an ce su zai sa, to ni ma haka wannan kayan da kuka gani, ina cewa hulan nan anya ta dace, ta ce a'a ta dace, komai ka ɗauka kawai ka kafa. Na ce to masha Allah. Su wanta sai haɗiye miyo ake, Allah ya kawo maki ke ma naki mijin. Allah Ubangiji ya gafarta mana. A nan take ya zauna ya shiru. Wallahi da san ya ci shi, soyayya ta ci shi, ya rasa yanda zai yi, kawai sai zuciya ya tashi ya ban majalisa kawai ya tafi. Amma duk abin da ake yi ita tana nan zaune a majalisa. Da ya zuciya ya tafi, manzon Allah zuwa can ya daga ya duba sai ya gaba shi. Miji ya gama ta, ango ya gama ta, yana ganin ango mata ba za ta samu ba. Ya aka sai ya zagaya ya gudu. Manzon Allah ya ce a je a kira shi. Aka ruga da gudu aka ce ka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zo. Ya ce to ina ganin an samu kuɗin sadakin, za a bani a ɗaura mana auren. Yanzu tsakaninku da Allah, a cikin wannan hadisin na Bukhari da Muslim, kun ji an yi magana Italian bed? Kun ji an yi magana Italian bed? Kun ji an yi magana sip? Kun ji an yi magana wardrobe? Kun ji an yi magana wai a wasu tarin atamfofi da Super Was da Holland da Cote d'Ivoire da Switzerland da High Target da Sheraton Exclusive da Exclusive da Indian da material?
Kun ji an yi magana sa a ciki? Ba su a ciki. Don haka ku taƙaita, su ma mazaje su taƙaita, sai a seta. Wallahi saurayi ko bai taɓa aure ba, a ɗakin shi yana da wani zaka samu yana da ɗakin shi, kuma a ɗakin nan akwai ƴar katifar shi, akwai ƴar butar shi, akwai ɗan ruwan shi, akwai ɗan bokitin wankan shi, akwai ɗan yanzu ma na zamani ne, ɗan electric ɗin nan da ɗan abin nan duka akwai, ɗan plasma ɗin nan da ɗan 14 inches yana nan ya makala. To ya neme ki aure, ko ya ce zai zo gidan abu a ɗebo kaya a bashi ne, ke ya gani yana so, aka yadda ya bada sadaki, aka ce ɗauka ka yi gaba, aka ɗauko aka kawo mashi. Sai ku je da ya katifa shi da yan wannan da waye, ku zauna ku ta labari. Wallahi da ya juya ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, to me ka haddace? Ko haka nan kawai ku bobo ne, gayu ne, kuke yawo a gari ba zuwa makaranta? Me ka haddace na Qur'ani? Me kake da shi na Alqur'ani? Ka san gayo da sun ki tafiya karatu, da su bobo da su jojo da su babsiriri, su lange-lange da jagaju da man da kalfuri da www.com, ana ta yawo a gari an ki zuwa. Ya ce a shi ya hada ya karanta sura. Ya ce wace sura ka haddace? Sai ya ce hafiztu suratu kaza wa kaza. A wata ruwa aka ya ce ya haddace suratul Baqara da Ali Imran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kina ji ko? A nan take ya ce zai daura auren, ya ce mallaktuka habi ma aka min alquran. Ya ce na mallaka maka ita, an ɗaura maka aure da kai da ita saboda abin da kake da shi na Alƙur'ani mai girma, na Alƙur'ani mai girma. Ka je ka koyar da ita suratul Baqara ta haddace, shine sadakinta. Ɗauki mataka ku kama hanya ku tafi ku zauna. O mata, kaji sun ƙi yin kabbara. O ba za ku yi kabbara ba? To ba Allahu akbar ba. Muna da alarammomi. Wace ce za ta yadda Alƙur'ani ya ko Alaramma ya koya mata surori guda biyu a matsayin sadakinta a ɗaura aure? Ga alƙali mai shari'a. To bari mu ɗan duba mu gani. A nan jihar Kaduna na ga wadda aka ɗaura aurenta Riyadu Salihina shine sadakinta. Bari kila ma a nan angori mu za a ƙara samun wuta, sai mu tafi mu je mu ta faɗi. Ba za a yadda ba? A to za ku ta yawo kuwa, wallahi wallahi ku ta istighfari, ku tuba suwanta, a sa zuciya mai kyau. Idan ka sa zuciya mai kyau, sai Allah ya taimake ka. Allah Ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya. To Allah ya ba mazajen aiki, Allah ya ba su yake nema. Muna nan dai muna ta soyayya, yanzu sai ya samu aiki sannan sai a yi magana aure. Eh, wani sharri ma ai yana samun auren, sai kuma yana samun aikin fa kawai sai mijin sai ga ta kira ni, wai baban ma ya ce wai yanzu mun ma daɗe muna soyayya da shi, wai auren ma ba ma ni zai aura ba. Ya faɗi ne ko lobosho ne ko mene? Ka san wasu suna wannan ƙaryan haka kawai. In ya ga yayi saman nan, ya samu kuɗi farare bugun Abuja ya dafe masa kai, sai ya kalle ki sama da ƙasa, sai ya ce yanzu ya wuce class ɗinki. A to ba ke kika iya da a yi tuntuni ba? Ai duk aure da kika gani za ki ga mafi yawanci mutum matan da ya aura, sai ki ga yana aure da ita ya samu arzikin. Yana aure da ita gashi gashi, wallahi ga alƙali, ga alƙali na shaida ne, sai da ya auri matan nerori. A shekarar nan zuwa umara biyu, hajji ɗaya. Ba ma wannan ba, ke ki je layin ku ki ƙirga motocin da suke wucewa na gwauraye guda nawa ne. Gidajen duk da suke anguwan nan ki lissafa na gwauraye guda nawa ne. Allah ya gafarta mana. Bayan ya an daura aure, ya ɗauki amarya a tafi kawai ɗagwas ɗagwas ana tafiya, ango da amarya. Kin san tafiya ake mai kyau. Kin san wata ne bata iya tafiya ba, ana ta san wata ko tafiya kuke yi sai ta me baki ji Qur'ani ya magana tafiyan ku ba? Waja'atu ihdahuma tamshi.
وجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت.
Qur'ani ya ce waja'atu ihdahuma, sai ga ɗaya daga cikinsa ta dawo, wanda aka ce ‘'ya'yan Annabi Shu'aibu ne, wasu malamai kuma suka ce ‘'ya'yan salihin wani bawa ne. To ɗaya daga cikinsu wadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aura, sai ga ta ta dawo. Ƙur'ani ya ce tamshi alastihiya, tana tafiyarsa ta mata cike da kunya. Eh, ki sa takalminki high heel ɗin nan ko sandal ko wani abu, ki sa ki cankare.
Sai ki taku tsakaninki da miji, ana tafiya, ana tafiya, kuma ana kallon soyayya. Allah ya gafarta mana. An zo za a shiga ɗaki, a kiyaye da kyau. Malama Subi, Malam Zayyanu, in za a shiga ɗaki, first night, Lailatul Zifaf, dare na farko. Eh, oh, wakilin shi ne. Oh Allah, aka san ya kama da angon ne, kaga ya ƙara kare gilas ɗin shi ne. To a kai mashi wannan saƙon, ko ku kunna mashi ya ji guda biyar. First night, dare na farko, ana son dole a kiyaye wannan ka'idoji. Idan an zo za a shiga ɗaki, da me za a shiga? Za a shiga da kafar dama. Saboda hadisi na Aisha radiyallahu anha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammanu fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Farawa da dama yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaki ki fara ta dama. Kitso za a yi maki, ki ce a faro ta dama. Me za a yi maki ta dama. Zaki shiga gida ta dama. Zaki shiga ɗakin wajen ango da amarya, ɗakin angonki, ki shiga da kafar dama. Bayan kin shiga da kafar dama, abu na biyu, ƙawaye sun raka ki an shiga. Yauwa, na tuno wani abu, na tuno malam. Waɗannan ƙawayen ki sallame su, ki ba su cincin da alkaki, ki ce to su wance, su wance da wance, da Allah na gode, Allah saka da alheri, ku tafi gida. Eh mana, su wance, a sallame ku. Me za ku tsaya to ku yi? A sallame ku kawai ku tafi. Kin san wasu ba wai tsaya. To ni zan ba ku labari, mun samu amaryar da aka zo aka ɗaura aure, wallahi wata ko saurayin kirki babu, ta tsaya ta rufe ƙofa, aka kulla amarya, ta ce ba za a bada amarya ba. Aka yi ta musanya, aka yi ta tattage guri da ƙawayen da abokanan ango da ƙawayen amarya sun hana amarya, wai sai an bada kuɗin buɗe ƙofa, sai an bada, ba za a bada ita ba. Wata mai labari tana nan gaba gaba ba saurayi, sai an bada, billahi ana ta wai ba za a dawa sai ba. Amarya ta ga an bata lokaci, tana nan ciki daga ita da yan kakarta suna zaune, ta ji shiru shiru. Karfe 8, ƙarfe 8:30, ta ce wai kaka har yanzu ba su taho ba? Ta ce shu, ta ce kaka tashi ki gani. Haba, ta sagala yar jakarta da yar gudunmuwarta a cikin jaka, ta ce kaka taho mu ta nan. Akwai irin back door ɗin nan, escape door ɗin nan da ake sa a baya. Haba, tana zuwa ta buɗe, suka sirare suka fita titi, suna zuwa suka tara dan tasi, ta ce anguwa kaza, layi kaza. Kawai kaka shigo, aka shiga kawai ti aka ja ta a mota. Ti ana zuwa sai aka tada ango a anguwa yana ta buge-bugen waya. Yana ya haka yi ne wane, wai har yanzu ba su ba da ita ba? An ce sai an kai ta gidan gwaggo ta Sabon Layi an yi mata faɗa. An ce sai an kai ta gidan inna ta Sabon Layi ma, nan ma sai an mata faɗa. An ce sai an je kaza. Ce kash, inna maimakon su ba da ita tuntuna a taho da ita. Yana buga waya kawai sai amarya tana lulluɓe, ta ce kai, ina ne ɗaki? Ya ce wa mafarki yake? Ta ce ni ne, na ne ɗaki. Kawai kaka ta shiki kawai. Haba, ango ya fara murna, ya koma gefe ya doka waya, ya kira babban ango, ya ce in babban abokin ango ya ce aka ce kai ku rabu da su, amarya ta tsufa a ɗakin aikin, kawai ku taho. Haba, a nan take sai abokan ango suka kama mukawayan amarya dariya. Ana o amarya ta tafi. Zuwa can sai mai zuwa aka ce ba a taba haka ba a zamanin duniyan nan, ba a taba ba kuma ba za a yi ba, tana nan mun ɓoye ta sai an bada. A'a, zuwa can sai ga sun gudu sun rabu da su. Suka shiga, aka buɗe nan ɗakin ba ta, aka buɗe nan ba ta, aka tokara nan babu, aka buɗe, aka leƙa bayi ba ta, aka ɗauki waya aka yi haka. Wance ya aka girgirin ta ɗauka, ya ce, ta ce to ni ai na tsufa a ɗakin ne, ni na ga za ku ɓata mani lokaci. Aka ce fitinan na oho dai ta bi sunna. Amma yanzu sai a je a zauna, su kawaye su zawo su zauna a kama waƙe ba. Akwai wanda ma sai da suka jangwalo mata masifa kan su bar gidan. Ana waƙa wai an hana su, wai sai an bada kuɗin da za a buɗe ƙofa su bar gidan. Suka kama waƙa, tauri ya ci tauri, tauri kiki uwan miji da tauri, tauri kiki uban miji da tauri, tauriri.